Kina ta amfani da mayukan gashi amma ba kya ganin wani canji? Gashinki da na yaranki babu tsayi, yana tsinkewa ko kuma amosani da ƙaiƙayi sun addabe ki? Na san kuna mamakin yadda gashin matan Chadi yake da tsawo, yalwatacce, kuma abin kallo saboda ƙyallensa. To matsalar ku a game da gashi ta ƙare, ku saurari wannan sirrin. Ki gwada amfani da man kitso na asali mai suna Sirrin Gashi, wani keɓantaccen haɗi ne da aka sarrafa shi da sinadarai masu inganci irin na mutanen ƙasar Chadi. Cikin wani ɗan lokaci oil na Sirrin Gashi zai miki abubuwa guda biyar. Ya hanzarta tsayi da tasirantuwar gashinki, ya sanya shi cika, kauri da baƙi mai kyau, ya tsayar da tsinkewa da kuma hana shi zubewa. Ya kawar da amosani da kuma ƙaiƙayi, ya sanya shi laushi, santsi da kuma sheƙi. Sai dai fa 'yar uwata, bari in faɗa miki gaskiyar zance guda ɗaya. Chadian oil ba wai na tsafi bane da zaki shafa roba ɗaya ki ce kin gama amfani da shi. A'a, ki jure amfani da shi akai-akai ba tare da wani tsaiko ba, domin shi ne ainihin sirrin samun canji mai ɗorewa. Da yardar Allah zaki ga babban canji a gashinki. Chadian oil na Sirrin Gashi na taimakawa sosai wajen yalwata gashin manya da yara ƙanana. Kuma abin farin cikin ma a gare ku, mun sauƙaƙa muku farashi domin jin daɗin ku akan ₦2,000 kacal zaki mallaki naki. Muna garin Kano kuma muna aikawa kowane gari a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar cikin aminci. Sannan albishir ga masu sari, yana farawa ne daga kan dozin ɗaya akan ₦21,600. Ku tuntuɓe mu kai tsaye akan lambar waya 070 1809 8175, 070 1809 8175. Sirrin Gashi, tushen gashi mai lafiya da kyan gani.
Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Bismillahirrahmanirrahim. Wutar Karmami, kashi na uku. Ga alamu suna da sabo mai girma a tsakaninsu, kuma ana daraja juna duba da yadda suka gaisa cike da sanayya da mutuntaka. Ba wani ɓata lokaci ta gabatar da ni. A hankali barista ke duba na da ɗayan barista da ban san sunansa ba. A nutse yake tambaya ta, na sake yi musu bayani dalla-dalla na abin da ya faru, da kuma yadda gidan Maman Wasila suke son a rufe maganar. Barista Itas ya ce, "Wannan magana tana da implications da za mu kalle su da fuskoki guda uku kafin komai, Hajiya Maryam. Na farko, mutumin nan da ake zargi." Da sauri na ce, "Ba zargi ba ne, barista. Idan na farko ba na nan, na biyu ai ina gidan a safiyar yau. Ina gidan fa a sume, amma ya tsallake ni ya wuce wajen yarinyar." Baki ɗayan ofis ɗin ya yi ɗif, babu komai sai gunjin kokana. A hankali barista ya dube ni ya ce, "Hajiya Maryam, na farko muna kallon abin nan ta siga guda biyu ko guda uku. Na farko, mutumin nan mijinki ne kuma uban ɗanki ne. Akwai alaƙa ta auratayya haɗe da haihuwa a tsakani. Idan muka ɗaga shari'ar nan muka je kotu, ki saka a ranki nan da shekara 10 ma ba za ki ga mijinki ba. Domin ɗauri ne za a yi masa, life imprisonment. Domin ba ƙaramin laifi ne mijinki ya ba. Saboda laifin da mijinki ya ba ɗan ƙaramin laifi ba ne. Abu ne da ake kira da suna legal terminology a yaren doka." Sannan ya ƙara da wanda aka yi ma abin nan ƙaramar yarinya ce. Defilement ko statutory rape. Hukuncinsa na iya kaiwa ga ɗaurin rai da rai. Kuma akwai haihuwa a tsakani, kin ga akwai buƙatar abin da za ki faɗa wa yaranki. Da kuka kamar mutanen kaina za su tashi na ce, "Wallahi zan ta masa addu'a kafin ya girma ya mutu." Na katse shi da sauri. Ya ce, "Haka ne." A hankali ya sake cewa, "Ke kaɗai ce a hannun mijinki?" Malama Halima ta ce, "A'a, su uku ne, kowace gidanta daban. Amma suna kusa da juna. Ita ce amarya, auren bai wani daɗe ba, duka-duka yanzu ne ta yi haihuwar farko. Yaron ma bai wuci wata 9 ba." Barista da ke bayana ta ce, "Yaran mijinki nawa?" Ni Maryama na ba sa amsa da, "Bakwai har da nawa, maza uku mata huɗu, amma don zalunci su bai yi musu ba sai tawa." Na sake ba ta amsa ina kuka. "Mutumin wane gari ne mijin naki?" A hankali na ce, "Edo State, a garin Auchi." "Ba ma Bahaushe ba ne kenan ko?" Barista Usman ya tambaya. Na ce, "Eh." "Ina iyayenki?" Na ja ne shiru na rasa abin da zan ce. Sai malama ce ta bayar da amsa. "Marainiya ce, nan aka riƙe ta a gidan Maman Wasila.
A nan ya ganta ya aure ta. Suka sake ɗaukan wani fasalin suka yi shiru. Can ɗayan baristan ya ce, "Ita yarinyar ya kuke da ita?" Na ce da shi, "Abokanan wasa muke da mahaifiyarta, iyayenmu cikinsu ɗaya, kakanta ke riƙona." Aka sake ɗauka aka yi shiru, kowa da irin karatun da yake a zuciyarsa. Can barista ya sake tambaya, "Iyayenta sun san abin da ya faru?" Na girgiza kaina na ce, "A'a." Ya ce, "Me yasa to?" Na ce da shi, "Ina faɗa musu wallahi baban yarinyar sai ya saki uwar." Malama Halima ta ce, "Ai ko kashe ta zai yi dole za su san wannan maganar Maryam. Ba abu ne wanda za a ce a kama baki a riƙe a yi shiru ba. Sai dai kawai zuciyarsu ce za ta samu sassauci idan suka san cewa ke ɗin da kanki kina wani yunƙuri na ganin an ƙwata wa yarinyar ‘yanci." Sosai kuwa, cewar barista. Wato Maryam, za mu karɓi kes ɗin nan, ba wai ba za mu karɓa ba ne. Domin babu abin da Hajiya za ta nema da muke da ikon yi ba za mu yi mata shi ba. Amma muna kallon kes ɗin ta sigogi da dama ne. Yanzu da kuka je asibiti sun tabbatar miki da an taɓa yarinyar? Na ciro wayata daga aljihuna. Sun tabbatar fa, ga voice ɗinta da likitan ma ta duba ta, kuma ta yi mata tambayoyi ta ɗauka shi ma. Waje nake nema da zan ajiye saboda suna ta cewa sai na kawo an goge. Tura wa Hajiya Sadiya sai ta turo mana. Take yanke aka min wifi na tura wa malama voice ɗin, ita ma ta tura musu. Babu wani shaƙiƙi naki da za mu yi magana da shi namiji, wanda shi ma zai zo ya tsaya a yi kes ɗin da shi? Na ja na yi shiru, zuciyata tana ta faman bugawa. Malama ta ce, "Ina yayanki da yake miki alkhairi yake lura da ke? Ai yana nan, ki ba da lambar shi ko ki kira shi a samu cikakkiyar matsaya don mu san me za mu yi." Kira uku na yi ma yayana, kowanne yana ringing bai ɗauka ba. Malama na zaune ta ce, "Karanto min lambar tashi." A hankali na karanta mata lambar, ta danna mishi kira da layinta. Bugu biyu ya ɗauka, muryarsa ba ta fita sosai. Don haka da Malama Halima da barista suka fita daga ofis ɗin zuwa ofis ɗin da yake kusa da nan ɗin. A hankali suka gaisa da malama ta ce, "Ina magana da yaya Magaji ne?" Ya ce da ita, "Eh." Ta ce, "To ni sunana Sadiya. Muna aiki ne da Maryam a waje guda, na kira ka ne dama saboda an kira ka da layinta baka ɗauka ba." Ya ce, "Haka ne. Wallahi ina wani aiki ne a kamfani, dama na bari ne idan na gama sai na kira ta." Ta ce da shi, "Haka ne. Kuma da safe ma ta kira ka da layinta har mijinta ya ɗauka ya ce maka iskokanta ne. Amma ga shi nan ya kira masu magani, ko kuma baka sake biyowa ba, daga baya ka ji ya aka yi da masu maganin." Nan ma ya sake kawo uzurinsa cewa, ai da yake ta saba, sukan motsa mata musamman idan ranta ya ɓaci, shi yasa ban kawo hakan wani abu ba ne. Haka ne, malama ta faɗa cike da takaici da mamakin yadda jama'a suka mayar da zumunci. A hankali ta ce, "To ba iskar ta ce ta tashi ba. Ka san yarinyar da ta taho da ita daga gidan Rabi? Ita ce ya yi ma fyaɗe, ba wani abu ba." "Iye? Kika ce me?" Ya faɗa da ƙarfi, daidai lokacin da kuɗin wayar malama ya ƙare. Sai barista ya sake saka lambar a wayar shi ya kira shi. Bugu guda ya ɗauka. Barista ya ce, "Kana magana da Barista Usman daga nan Rimi Fem. Ni ɗan uwa ne ga Hajiya Sadiya, abokiyar aikin ita Maryam ɗin. Ita ce wadda ta kira ka a yanzu." "Ok, haka ne. Me abin da take faɗa ne haka kamar fyaɗe na ji tana magana?" Barista ya ce, "Haka ne. Fyaɗe ne ita Maryam take zargin ya yi ma ita yarinyar. Kuma ba yi ɗaya ba, sau biyu ma. Dan shi na biyun ma bayan wayar da ya amsa taka ɗin nan ne ake zargin ya ƙara yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa, sannan ya ja fasali ya yi ɗif, shi ma yana amsar kiɗan zuciyarsa. Jin shirin na nema ya yi yawa ne ya sa barista ya ce, "To ta zo wajen ‘yar uwata ne neman taimako, ita kuma ta kawo ta nan wajena. Mu kuma da mu da abokan aikinmu a shirye muke da mu tsaya mata har zuwa ƙarshen kes ɗin, ba tare da mun buƙaci ko ƙwandala daga wajenta ba. Sai dai mun faɗa mata ba za mu karɓi kes ɗin duka ba sai da sanin danginta. Saboda ku zauna ku kalli abin ta sigar da duk kuke ganin za ku kalle shi kafin mu san matakin da za a ɗauka na gaba. Saboda gaskiya da gaskiya za a yi abin. Saboda irin wannan kes ɗin, kes ne da har a yau al'umma suka yi mishi kallo ta sigogi mabambanta.
Wanda ko kaɗan ba a duba rayuwar yarinyar da na ƙasan da aka yi mata. Wasu abubuwa daban ne kawai al'umma take kallo. To balle ita miji ne, sannan kuma da haihuwa a tsakani. Don haka idan har kana kusa, ya kamata ka zo ofis ɗin nan namu domin mu tattauna a kai. A hankali yayan ya ce, "Eh, ni yanzu ina nan kamfani a wajen aiki, kuma wallahi ayyuka da yawa a gabana. Sai dai ta tafi, za mu haɗu mu tattauna da sauran 'yan uwan a wajen da matsaya ta tsaya. Sai ku ji mu daga nan, a bani Maryam ɗin." Kafin ma barista ya yi magana sai ga ta ta shigo. Aka miƙo mata wayar, kusan minti 3 suna magana tana amsawa da "Ee tam." Ta sauke wayar daga kunnenta sannan ta miƙo wa barista a hankali. Muka fita muka koma can ainihin ofis ɗinsu. Barista ne ya musu bayanin yadda aka yi da yayanta Magaji. Barista Minjibir ya dube ta ya ce, "Eh, ku je ku tattauna ɗin, yana da kyau ai. Mu dai kin ga ofis ɗinmu. Ko da Hajiya Sadiya ko babu ita, idan kika zo a shirye muke da mu taimaka miki mu huɗun nan da kika gani." Daga bakin ƙofa baristas ɗin ofis ɗin da muka baro suka shigo. In dai har za a yi case ɗin nan, mu ma za mu tsaya sai mun kai shi dam da izinin Allah. Malama ta ce, "Yanzu gidan shi za ki koma ko gidan maman Wasila?" Na gyara zamana a hankali na ce, "Gidan maman Wasila, ko kuma na koma gida Bindawa." Malama ta ce, "Ba gida ya kamata ki tafi ba. Ki ɗauki yarinyar daga gidan maman Wasila mariƙiyarki. An sake ta ma, ni ban ga dalilin ki na zuwa gidan ba. Ki ɗauki yarinyar ki tafi gidan ɗan uwanki. Ya dawo ɗin daga kamfani ku zauna ku tattauna ku samu mafitar da kuke gani. Ni dai kin ga mu bakwai ɗin nan kina da goyon bayan mu da ikon Allah. Don haka ku je ku zauna ku tattauna. ‘Yan uwanki ne, duk wani hali na danginki kun sani. Don haka kun san tasigar da za ku faɗa wa iyayen yarinyar nan. Sannan kin sani an fara maganan nan babu batun aure tsakaninki da mutumin nan. Kin sani babu shi, dole wannan alaƙa za a datse ta. One more thing da ya kamata ki sani, yaronki ba dole ba ne ya samu soyayya a wajen danginki. Da ke ɗin karan kanki da abin da ya faru a sanadiyyarki. I'm sorry to say, magana ta ta yi kaushi, amma zan faɗe ta. Da ni ce alƙalin da zan yanke wannan case ɗin, wallahi kafin na yi shari'a sai na fara zane ki tukunna." Sai na ɗago kai na yi ƙwalƙwal da idanu ina dubanta. "Eh, wallahi sai na zane ki, saboda ni na raina wayanki totally, biki san kanki ba. Mata da yawa kun ba da kanku. Ni a waje na raini ne kana zaune a gida da ranka da lafiyarka, kuna da miji, amma sai mutum ya karkace ya aike ku. Shi uban me yake da ba zai je aiken da kansa ba? Kuma aiken da na yi imanin lokacin da ya gan ku ya aike ku, ba a yi muku irinsa a gida don kun girme shi. Mu a lokacin da muka tashi, wallahi in ba dole ba ko duk mai shekaru 42 zuwa da uku kamar nawa ta san mata ba sa zuwa wajen mai nama. Ke matan da sai dai ki gaya musu ilimi da wayewar da yanzu kuɗin da ba amfanar ku take ba, amma ba kwa sanin ciwon kai. Miji yana gida a kwance cike da jin daɗi, zai hankaɗa ki makaranta ki je ki kai mai yara. Yana gida a kwance zai hankaɗa ki kasuwa kina cuɗanya da maza, shi yana zaune. Wata matar har siyan ƙosai miji yake tura ta saboda raini. Mata a yanzu su ne a yawon zuwa kanti, su ne a yawon zuwa wajen mai kayan miya. Ubanki ya alkinta ki, ya kintsa miki rayuwa, sannan su suka gani suka so suka aura. Kina zuwa kina wargatsar da wannan rayuwar kintsin na ƴa mace. Suke kuma kiran hakan a sunan so. Ku san me kuke yi, ku san yadda za ku tafiyar da rayuwarku. An san da ƙaddara, amma majority lalace wannan ta yaranku ku kuke janyo ta. Shigar banza, yin abubuwa a gaban yara waɗanda ba su kamata ba. Sannan ku dinka binciken shin wa za ku aura, mene asalinsa, ina nagartar mutum take. Ba kowace zuri'a ba ce ba mutum zai danna kansa a cikinta ba. I'm sorry to say, amma mutumin nan dabba kika aura. Kuma har Allah ya sa kika haihu da shi, don haka bacci bai ganki ba. Dole ki tsaya da ƙafarki wajen kai kukanki wajen Ubangiji. Ya shirya miki ɗanki da sauran yaran musulmai. Duk lokacin da suka rabu daga law firm, barista kowa ya kama gaban shi. Sadiya ke zaune a falonta dafa da goshi. Voice ɗin yarinyar nan take bi da aka tura mata na interview da likita ta yi mata. A hankali ta kunna tana sauraro. Tabbas mijin Maryam dabba ne kuma azzalumi ne. A rana ta farko Maryam ɗin na fita, ya kwantar da yaron da ke bayanta. Hannun shi ya sanya ma yarinya, bai yi amfani da gabansa ba. Sai dai ya sanya hannunsa yana buɗe ta da hannu biyu.
Yayin da yake aiki da ɗaya, sai kuma ya fiddo gaban shi yana mulmulawa da hannu guda. Interview ce mai tashin hankalin duk wani mai imani. Hannunsa ya sanya mata yana buɗe gabanta yana lalumawa, tun yana yi da yatsa ɗaya har ya sanya mata yatsu biyu, kuma ya hana ta yin ihu ko ta motsa. Ga wuƙa ya ajiye a kusa da shi. Baccin ƙarya ne ya saka ta lokacin dawowar Maryam. Daga baya ne na gasken ya zo ya ɗauke ta. Lamarin akwai taɓa zuciya sosai a cikinsa. Daren ranar kusan kwana ta tana addu'a a kan 'ya'yanta da sauran yaran al'ummar musulmai. Duniya ta lalace. Dole ne iyaye mu rage bacci. Dole ne mu sake janyo yaranmu a jikinmu, su zamo aminanmu kuma ƙawayenmu, da yadda babu wani abu da za su ɓoye mana a rayuwa, komai firgitarwar da za su haɗu da ita kuwa. Washe gari, a sanyaye tamkar mara lafiya haka malama ta gama aikinta na gida, ita da yara suka fito. Sosai take jin rauni a zuciyarta. Rayuwar ta yanzu abar dubawa ce, ƙalubalenta yana da yawa. Ita ma yaranta mata ne, ga su nan su huɗu kuma marayu, domin shekaru 3 kenan da rasuwar mai gidanta. A hankali ta karkaɗe kujerarta da ta samu a ofis, ta zauna, sannan ta ja timebook ta rubuta kwanan wata da sunanta. Tana nan tana lazumi, malamai suna shigowa ɗaya bayan ɗaya. Suna gaisawa, kowa yana signing. Maman Yusra bata shigo ba sai wajen 9, abinda bata saba ba ta makara. Daga ita har Fisi kowa zuru-zuru suka yi. Suka gaisa, ta zauna a kujerar gaban teburin. "Yau kin makara, tun ɗazu nake jiran shigowarki." Fisi ta faɗa tana dubanta. Bata kai gaba ta amsa ba Vice ta shigo, ita ma ta ja kujera ta zauna tana ambatar. "Na makara yau wallahi. Yaro muka tashi da shi ba lafiya. Sai da narka su asibiti, Allah ya sa wajen Anti Mai Jidda muka kai shi. Ta duba shi aka ba shi magunguna, shine muka je na kai shi wajen Ummi. Baban ya ajiye shi muka wuce wajen aiki. Allah ya sawaƙe." Suka faɗa baki ɗaya, kowace babu ƙarfin gwiwa a jikinta. "Lafiya na ganku haka? Kowace su kuku?" Ta tambaya. Ajiyar zuciya Fisi ta sauke a hankali ta ce, "Jiya Maryam Binda ta je gidana, wani abu ne ya faru." "To, subhanallah, Allah ya sa lafiya." Maman Yusra ta ce, "Lafiyan nan dai da sauƙi, anti. Jiya na je gidan Maman Wasila, ai ban same ta ba. Sai na ga suna ta kama kama dai, nuna alamar akwai abin da yake faruwa. Sai dai kamar ba sa so a gane, amma ga mai hankali dai yana kallon siyasan something is special. Ina zaune a gidan Maman Wasila ta kira ta a waya, ta ce mata ga mu da baban yarinyar ya shigo garin. Mun je wani ofis ne, to daga nan kuma ban sake jin ta ba. Na tafi gida, sai bayan sallar magariba na koma na ji wannan tashin hankalin. Tana kuka tana faɗa min mijinta ne ya yi ma yarinyar da ta ɗauko a gida fyaɗe. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sake ɗauko wata yarinyar ta yi bayan waccan da na sa ta mayar, wacce ta ƙi zama ta ce an shiga da daddare ana shafa ta?" Vice ta faɗa tana dafa ƙirji. PC ta bi ta da kallon mamaki. Dama ta taɓa ɗauko wata yarinya ne ta kawo gidanta da ake shiga ana shafa ta da daddare? Maman Yusra ta ce, "PC, akwai abubuwa da yawa da suke faruwa wanda sai wani ya tashi sannan kake jin wani. Lokacin da aka kai ta tana amarya, ai mutanen Bindawa da suka zo, ta ɗauki wata cousin ɗinta guda ɗaya. Yarinya bata wuce shekara 14 ba. Dan har sun sa ta school ta ci gaba daga inda ta tsaya a nan Bindawan. Lokaci guda ta tubure ita gida za ta koma. Ba za ta zauna a nan ba, da daddare tana jin ana shafa ta. Har ta ce tana jin ana mata murje-murje a ƙirjinta. Lokacin da ta zo mana da magana da safe ne a nan school premises. Babu kowa sai ni da Vice. Tana gama faɗa kuwa Vice ta ce mata, ƙofar ɗakin yarinya a buɗe take barinta? Ta ce eh. Ta ce to daga yau ki ce ta dinga rufewa ta ciki, kuma ta dinga addu'a, insha Allah ko meye ba zai cutar da ita ba. To haka kuwa aka yi, sai ya zama yarinyar ko ɗaki ta shiga ɗaukar abu sai ta sa sakata ta ciki. Lokaci guda aka daina shafa ta. Ta zo tana cewa an daina shafa yarinyar. Amma Sanin ya zo yana yawan tambayar ta me yasa yanzu yarinyar komai za ta yi sai ta rufe ƙofa ne. Ita dai bata faɗa mai ba saboda ba ta son ya zo yana musu wata fassarar. To zuwa gidan da suka yi duba babanta shine fa yarinyar ta tubure musu ta ƙi dawowa. Subhanallahi. Wannan mutum dai Allah ya masa abin da yake yi wa yaran mutane. Kin ga shaida dama halinsa ne kenan ko? Maman Yusra ta ce, ai can na je tun fitowa ta sassafe. Na tada mijin nata ya zo sun zauna da baban su Wasila, Yana ta kuka yana cewa shi babu abin da zai ce sai dai Allah ya saka masa kawai. Fisi ta bugi tebur ta miƙe tsaye. Don uban shi har yana da ƙarfin halin da zai kalli idon mutane ya ce Allah ya saka mai? Ubansa ya ɗauki yarinya ya kai ta ɗakinsa? Wa ya cire mata wando? Da kunnenta ta ji shi, ta kira yarinya ya ce ga ta nan a ɗakinsa. Ta koma ta zauna zuciyarta kamar za ta yi bindiga. Can ta ce, wai ma to uban me ya hana ta tafiya gidan yayan nata jiyan? Ai daga ofis ɗin su barista fa gidan yayan nata muka ce ta je. Me ya hana ta tafiya amma ta sake dawowa wannan banzan gidan? Ba an saki mariƙiyar ta ba kika ce? Maman Yusra da Malama Amina Vice suka haɗa baki suka ce, ba mariƙiyarta ba ce ba fa, mahaifiyarta ce. Mahaifiya? Fisi ta tambaya cike da mamaki. Ƙwarai kuwa, in ji Maman Yusra. Mamanta tana nan da ranta ai. Gidanta yana jikin na yayanta, shi yasa ai ba za ta je ba. Ai uwarta ta auri baban su Wasilan. Ni dai ban sanya aka yi ba, kin san ba komai ne mutum yake buɗe baki yayi bayani dalla-dalla ba. Amma tun a lokacin auren suka zubarwa da yarinyar mutunci, kuma suka fito da rashin gatan ta fili, shi yasa ai yayi amfani da wannan damar yake ganin ta kamar banza a banza. Amma wallahi ina mai tabbatar miki, wallahi matukan mahaifiyarta ta ji wannan zancen, kuɗi kawai mutumin nan zai bata, za a rufe maganar. Yanzu ma haka wasu ƙabili da ba a da gidan maman Wasila suke ta kawowa, da suke nuna a rufe maganar kada a fallasa ta. Wai ita kanta yarinya ko nan gaba idan aka ji an taɓa yi mata fyaɗe, mutuncinta zubewa zai yi, ba lallai ta auri ba. Ita malamar ga yaronta nan, sannan dole zumunci sai ya ɓaci a tsakani na ita da iyayen, musamman uban goyonta. Ki abubuwa dai kala-kala, ni ɓacin rai ne ma yasa na baro gidan na bar su. Wai za su koma asibiti da shi da yaya Kabiru da baban su Wasilan da mijin ita Maryam ɗin. Wani irin ɓacin rai ne ya tokare wa Fisi zuciya. Wannan wace iriyar duniya ce mai ɗauke da azzaluman mutane kala-kala. A hankali ta janyo waya ta kira Barista Usman. Kusfa kusfa ta yi mai bayanin abin da yake faruwa. Ya ce da ita, ba wani abu, mu dai muna nan muna jiran su duk lokacin da suka zo. Amma tabbas idan suka rufe maganan nan, Allah ba zai bar su ba har ita Maryam ɗin. Haka suka yi ta tattaunawa har zuwa wajen 11 lokacin da Fisi ta fito ta tafi wajen wani taron shugabanni wanda ake yi. Su ma suka koma ofis ɗin Bibi suka zauna. Ɓangaren Maryama. Lokacin da suka rabu da Fisi haka ta koma gidan Maman Wasila, ta samu sun tafasa ruwan zafi. Maman Wasila ta saka yarinya a ciki har da haɗawa da ganyen magarya da sansamin lalle. Babu wanda ta kula a lokacin, illa Aryan da ta ɗauka ta fara bashi nono. Duk surutun da suka zauna suka yi mata bata ce musu komai ba, illa Rabin da ta janyo ta kwantar da yarinyar ta ɗora kanta akan ƙafarta. Bayan sallar magariba Maman Yusra ta shigo, wani irin rauni ne ta ji ya sauko mata da ta dubi Maman Yusra. Nan falon Maman Wasila suka zauna. Maman Wasila bata so faɗa Maman Yusra ba, amma babu yanda za ta yi, dole suka ware aka fara tattauna zancen. Lokacin da Maman Yusra ta tafi, Maman Wasila ta ce, rashin hankali ne abin da kike son yi Maryam. Kowa kika gani a duniyan nan yana da sirri. Amma ke wannan abin kin ɗauka faɗarsa daɗi ne. Ina ke ina faɗa Maman Yusra abin da ya faru. Mijinki ne fa. Duk mace ta gari rufe asirin mijinta take, ko da bata haihu da shi ba, balle ke da akwai ɗa a tsakaninku. Abokiyar zamanta Talatu ta ce, wa ma ya san yawan yaran da suke gaba? Mutum nawa ne suke hakan ake ja musu kunne a haɗa a rufe. Balle yarinyar nan ƙaramar yarinya ce. Duk aka samu sati ana gyara ta shikenan. Ki ɗauke ta ki mai musu da abarsu gida. Ai Allah yana gani da gangan ba za ki ɗauko ta don a wulaƙanta mata rayuwarta ba. Kuma ƙaddarar nan ta riga ta afku, babu mai komawa baya ya janye ta. Shi da kansa yanzu ko za ki ajiye masa mace a gabansa da buɗaɗɗiyar ƙafa wallahi ba zai ratsa ta ba. Tunda babanku ya kira shi ya kuma faɗa masa lallai ya zo da safe yana son ganinsa. Cike da ɓacin rai na ce, ba zai ratsa ta ba, ba zai ratsa ta ba, ya tsallaka ni ina kwance, ya je wa yarinya a gadon baccinmu? Mutum ne shi ko dabba? Wallahi ba zan bar maganan nan ba, wallahi ba zan bar ta ba sai na karɓa wa yarinyar nan haƙƙinta. Ai ubanta ya zo ɗazu, da shi muka je ofis ɗin alƙali da zai yi kes ɗin. Don haka ba na son kowa ya sake cewa komai, kowa kawai ya yi abin da ya fi mai.
Kwana aka yi a gidan, kowa yana kuskus ɗin da yake ganin ita tafi mai amfani. Kowa ya yi bacci amma ban da Maryam. Da asuba ta yi wanka, ta ɗauki kayan Umma Hani da zai yi mata daidai. Ta saka, ita ma Rabi kayan aka ɗauko mata na Kubra ta sanya a jikinta. Wajen ƙarfe 6 kuma sai ga Sanin da kayan sawarsu ya sha uwar babbar riga, kamar mutumin arziki ya zo. Nan falon baban Wasila aka zauna, ga Yaya Kabir, ga baban Wasila, ga Sanin. Maryam ta shigo da Rabin, ita ma yarinya duk ta fyaɗe ta daɗa fari sai dogon hanci. Kai tsaye baban Wasila ya rattabo mishi abin da ake zarginsa da shi. Ɗan Adam kenan. Da ya ɗauki wani salati ya dire sai cewa yayi, "Ni dai babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka min. Na san dai tabbas na kai yarinya ɗakina na kuma duba ta a matsayin uba, don na ga ciwon da aka ji mata. Amma bayan nan babu wani abu mai kama da hakan da ya faru." Lokaci guda sai ya saka kuka kamar wani ƙaramin yaro. Baƙin ciki ne ya sanya Maryam kallonsa. Yadda ya zauna yake ta faman sharɓa kuka kamar wanda aka turo wa uwarsa ta mutu. Kai, Allah ya kyauta. Abokan labari, a nan za mu dasa aya. Ku yi haƙuri ku dakace mu a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Kar dai a manta a danna like, a yi comment domin jin ra'ayoyinku a game da labarin. Na gode da kasancewarku a tare da ni, nake cewa ku huta cikin ƙoshin lafiya. Ina yi muku fatan alkhairi.